Wannan tasha mai tarin albarka. Mune muku maraba da zuwa wannan tasha mai albarka da kuma gabatar muku da wani sabon shiri na Mu Koyi Sana'a Don Gobe. Wannan shiri na Mu Koyi Sana'a Don Gobe zai dinga zuwar muku a wannan tasha mai albarka, wanda zai riƙa karantar da yadda ake haɗa kayayyaki daban-daban domin dogaro da kai. Dogaro da kai yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Kar ka yadda ka zama ba ka wani abu wanda za ka dogara da kanka, domin a duk lokacin da wani ya lura cewar da shi ka dogara a rayuwa, to ka samu matsala a rayuwarka. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam ya zama cewa yana wani abu da ya dogara da kansa, domin idan ka duba duk wani bawan Allah da ka sani yana wani abu domin dogaro da kansa. Saboda haka dogaro da kai yana da matuƙar muhimmanci. A wannan tasha za mu riƙa kawo muku abubuwa daban-daban ta yadda za ku riƙa sarrafa wasu kayayyaki waɗanda za ku buɗe kamfanoni a ƙashin kanku a gidajenku domin samarwa da kanku hanya ta dogaro da kai. Daga cikin abubuwan da za mu kawo muku a wannan tasha mai albarka wanda za su riƙa zuwa ɗaya bayan ɗaya sun haɗa da: akwai abin da ya shafi sinadarai, wato waɗanda ake haɗa sinadarai domin samar da wani abu na amfani ga rayuwar ɗan adam. Misali, akwai abin da ya shafi sabulu. Shi wannan sabulu da nake faɗi ba sabulu ba ne kawai wanda za a yi shi a wuce, a'a, sabulu ne wanda za ka dinga aikata shi na har abada. Dalili, babu lokacin da za a ce ba a wanke kaya, babu lokacin da za a ce ba a wankin jiki, wato ba a yin wanka. Da wanka da wanki ya zama dole ne a rayuwar ɗan adam. To za a koyar da mutane a wannan tasha yadda ake haɗa sabulu na wanki da yadda ake haɗa sabulu na wanka. Sabulun wankan ba a nan ya tsaya ba, za mu koyar da sabulun wanka kamar kala 30 in Allah ya yarda a cikin wannan tasha. Daga cikin sabulun da za mu koyar na wanka akwai sabulu normal, wato sabulu wanda kawai aka saba da shi irin sauran sabululluka. Sannan kuma za mu koyar da sabulu wanda ya haɗa da wasu sinadarai. Misali, akwai sabulun gawayi. Na san za ku yi mamaki aka ce sabulun gawayi. Eh, sabulun gawayi. Shi wannan sabulu na gawayi yana da matuƙar muhimmanci a fatar jikin ɗan adam, saboda akwai wasu sinadarai a jikin gawayi waɗanda suna tasiri a rayuwar ɗan adam. Wannan gawayi da ka sa, kar ka ɗauka cewar gawayi ana girki kaɗai da shi ne. A'a, gawayi tabbas ana girki da shi, wato akan iya ɗaukar gawayi ma a sa shi a cikin miya idan miya ta lalace domin ya dawo ɗanɗanonta. Shi ma a cikin shirin in Allah ya yarda za a gwada muku yadda za ku yi wannan. Banda sabulu na gawayi wanda ake wanka da shi, za mu yi sabulu na karas. Sabulun karas sabulu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci a jikin ɗan adam saboda yana gyara fata, yana sa laushin fata, yana sa hasken fata. Banda sabulun karas, za mu yi sabulu na kokomba. Shi ma sabulun kokomba yana da matuƙar tasiri a jikin ɗan adam. Za mu yi sabulu na tumatir, za mu yi sabulu na Irish, wato dankalin Turawa, za mu yi sabulu na zuma, za mu yi sabulu na sukari, za mu yi sabulu na lemon tsami, da duk wasu sabululluka waɗanda ake amfani da su domin kyautata fatar jikin ɗan adam. Wannan kaɗan ne daga cikin sabullukan da za mu yi, kuma waɗannan da na jero ɗaya bayan ɗaya za mu yi su kala daban-daban. Kowane guda ɗaya za mu sarrafa shi kamar kala biyar ko kala uku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kai dai ka biyo mu domin ka ɗebi garaɓasar da za a ɗiba a wannan tasha. Wani abu dai shine ka yi subscribing ɗin wannan tasha a duk lokacin da ka same mu.